Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa a wannan rana ta Talata da ke zaman 23 ga watan Disamba na shekarar 2025. A ci gaba da bitar rahotannin da shirin Ƙwaryar Ƙira ya kawo muku tun daga farkon wannan shekara, a yau ma dai cikin ikon Allah gashi mun sake dawowa. To saboda yanayi na lokaci ƙwarai da gaske, kai tsaye bari mu tafi ga al'amarin. Kamar yadda ta wakana a yau ma dai ina tare da sauran abokanan aiki. Za mu faro ne da wato labarin da muka kawo muku a ranar 3 ga watan Fabrairu na wannan shekara da muke ciki. Wato wani hargitsi da ya faru a wata unguwa da ake cewa Rimin Zakara. Al'amarin da har ta kai ga an harbe kusan mutum uku ne zan ce ko zuwa huɗu. A wancan lokaci na tabbata masu sauraro da sauran al'ummar jihar Kano ba ku manta yadda wani al'amari ya faru ba. An kai ruwa rana ainin dangane da batun filaye da a wancan lokaci aka yi ta sato kasa katsi a kai. An tausaya ƙwarai da gaske, al'amarin da shi kansa mai girma gwamnan Kano a lokacin ya je ziyara har waccan unguwa, inda ya haƙurƙurtar da wato al'ummomin wancan unguwa dangane da abin da ya faru, har ma da yi musu alkawarin gwamnatin Kano za ta yi abin da ya dace. Na san bari in je ga Malama Hafsa. Na san kin tuna wannan labari ƙwarai da gaske. To amma babban abin da har zuwa yanzu jama'a suke ganin cewa duk inda aka ce an zo an samu wannan matsala, da farko za a yi ta maganar re to amma da an kwana biyu za ka ga a irin maganganun mutane, ba maganganunmu ba, wasu alkawarkan ma na mahukunta ba lalle ya zamana sun tabbata ko sun cika ba. Shin idan muka kalli yanayin al'ummarmu, shin wai a ce komai idan ya faru daga ɗan wani rikici ya faru shikenan a ce sai harbi sai mutuwa? In aka tafi a haka, anya ku za a ci gaba da samun irin kiraye-kirayen da ake na a samu fahimtar juna da ganewar juna tsakanin jami'ai na tsaro iri-iri da kuma al'ummar gari?
To gaskiya dai za mu ce irin wannan abin da ake yi na kaman saurin ɗaukan mataki da ake yi, gaskiya abin hakan yana daƙilar da wasu. Sakamakon haka kuwa, abin da ya sa na ce haka, su wa'annan al'umma na Rimin Zakara, yawwa, da kuma rikicinsu tsakaninsu da hukumar KNUPDA ne da suka ma'aikatar ƙasa ɗin nan, tsakaninsu ne da shi, amma maslaha ya kamata duk a zo da ita, amma ba
Ba komai ne in ya taso za a ce a amfani da ƙarfi.
Yawwa, ba komai, gaskiya ba komai ake nuna ƙarfi a ciki ba. Yawwa, mulkarsa ake yi. Yawwa, kuma sanadin al'umman nan ya sa gwamnatin ma ta samu, dan da babu al'ummar wa za a mulka? Ba a san wa za a samu a mulka ba tukunna.
Da muka yi, bari mu ɗan bitar rahoton kaɗan.
Ok, ta.
Alabashi da mun dawo za mu abin nan sai mu ji kuma menene na gaba. Can kuwa daga unguwar Rimin Zakara, ana fargabar harbe-harben da aka yi a safiyar yau ya yi sanadiyar mutuwar mutum huɗu a lokacin da jami'an hukumar KNUPDA suka je wancan unguwa da nufin dai gudanar da aikin su na rusau.
Haka kawai muka ji an fara rushe mana gidaje. Ana cikin rusau ɗin nan, duk wanda ya fito harbin sa za a. Kuma bayan an harbi mutum, daman tun a wannan kwanakin ana magana cewa gwamna ya ba da umarni, da mu da yan biyu ke sun gaya mana. Mun zauna da su. Akwai shugaban security da rasta Sabi Yarima. Ya gaya mana cewa gwamna ya ba shi izinin ya zo ishare filayen mutane a cikin ƙasar Zakara nasu ne.
To sai dai dangane da zarge-zargen cewar jami'an hukumar na Civil Defense ne suka bindige waɗannan mutane har lahira. Mai magana da yawun hukumar a nan Kano, Ibrahim Abdullahi, ya tabbatar da faruwar lamarin, a inda ya ce matasa ne suka kai musu hari, jami'an su kuma suka kare kansu. Yayin da mazauna unguwar Rimin Zakara ke zargin cewa jami'an nasu ne suka bindige mutum huɗu har lahira a wani yanayi da suke zargin cewar dama dai sun san arina har ma a buga wai da aka saci zanin mahaukaciya.
Na ji tausayi ‘ya'yana.
To ya aka yi, ɗan Audu, me ya faru?
Wallahi shugabanni ku tuna. Rabana ya yi ku, Rabana ya yi mu, gara gamar ma hannunku, jan mu kuke bin ku muke, shin ina za ku da mu, ku tausaya mana haka nan. Allah ba za ya bar kowa ba. Allah ba a zalumin kowa ba.
Allah ya kyauta. Kusan kuma har ya zuwa yanzu dai da yawa daga al'ummar waccan unguwa sun bayyana cewa babu dai wani abu da ya canja.
Gaskiya dai haka suke.
Dangane da alƙawarkan da aka yi musu a dangane da batun filayensu ko biyan su diya da wasu abubuwa makamantan haka, watakila ba mu sani ba ko a nan gaba yawwa, a yi musu.
Ko sai a nan gaba za a iya yi musu in aka je maimaicin ko aka tuna da su.
Amma mu dai daga bayanan da muke samu, har yanzu dai ana nan jiya Shekaran jiya.
Jiya yau. Gaskiya ba a bi kadin waɗanda aka kashe ba, kuma ba a ɗan dawo musu da abin da suke ikirarin cewar nasu ne sun gaje shi ba.
Haka. To bari mu je ga Aisha Rabiu Musa, wani labari ne na gaba za mu dora?
Mu tsallaka ga jihar Adamawa mu ji yadda wannan fusataccen matashi, ko mu ce irin
Ba kuma matashi bane tunda ya kwan biyu.
To
Tunda ya shekara 40 da wani abu. Kin ko ai ya fita
irin a ce 'yan zamani ko ana bin zamani. So wanda ya dai fusata har yake neman saukewa shi kaka, ya an ma sauke kan kaka.
Ai ya ma tunda kin ga ai dalilin kama shi ɗin, rundunar 'yan sanda suka samu labarin yadda ya tono gawar kawunsa.
Rundunar 'yan sandan ce ta kama shi ba?
Wai zai canza masa mazauni.
To.
To amma ni dai ko a nan haka haka din Aisha ban taɓa jin inda aka ce wai bayan an binne kuma wai a
Ya ilahi, so shi ne dai. Koda dai kawai na san dai ana cirewa a ce an yi dashen wata dai ko.
To amma da mutum shi ma ya mutu ai zance ya
So shi ne dai. To kuma me za a canza? Dawowa zai yi duniyar ya sake wata rayuwa ne ko yaya dai?
To amma dai a duk da to, bari mu je ga rahoton dai kaɗan. Bari kuma mu leƙa can ƙaramar hukumar Jada a jihar Adamawan Najeriya, a inda rundunar 'yan sandan jihar ce yake tabbatar da kame wani mutum mai suna Yusuf Garba bayan da ta yi zargin cewa ya yi amfani da fatanya wajen saro kan wani kawunsa da ya yi yunƙurin tafiya domin dai ayyukan asiri.
Yaro mai suna yin da na gaya maka nan fafansa ne. To ya zo tun lokacin gawa mai sai za su ɗauki gawa su Taraba da shi. Na ce a'a, ba zamanin kuma ba, ka ɗauki gawa daga nan ka je Taraba da shi ba zai yi ba. To sai na ɗauki babansa na kawo shi, na aji gawa a gidan fada na, sai muka bizina. Mun bizina mun zauna shekara ɗaya, sai ya zo akan gaskiya yana son shirin shi kan babansa zai je al'ada da shi a gida yadda sun saba yi. Na ce kai, gaskiya wannan doka nan fa yanzu ta haramta, yanzu in shiga kabarin shirma kan babanka gaskiya za mu samu matsala. Ya ce babu. Ya zo kafa biyu, na ce gaskiya wannan harka ba zai yi ba, ya ki. To sanadiyan da ya sa na shiga na shirya mashi kan babansa, don yaron baya bari mutum, yaron ma ya ta ne, in ban shirya mashi kan babansa nan ba, na tabbatar zai ji min ko man ji ma yara na. Shi ya sa sai na ɗauki fatanya na shirya mashi kan babansa. Da na ɗauki fatanya na shirya mashi kan babansa na bashi.
Ya kai ka cire kan baba?
Na yadda na yi don kaga shekara da yana gawa ya riga ya rube gaba ɗaya. To na tone kuma na sa gawa na akwati ne, sai na huda daidai wurin kai nan, sai na yaga alawai wani muka sa jikin gawa, ba wai yaga ba, na buɗe sai na gan kai dinga ya zauna gefe ma yanzu kan don gawa ya riga ya rube. Sai na ɗauki kai din na kawo.
Da mai ka cire kai din?
Ba wani abin shirya kuma ya rube ka yana yanke don kanshi. Yawa don gaskiya nake faɗa da ba zan taɓa boro mutum komai ba. Sai na ɗauka na sa mashi a abin nan a alwaya, sai na ɗauki leda na sa mashi a shi. To sai na binne kabarin shi, to ya tafi da shi. Da na sa mashi kan gawan, ina ƙoƙarin na shi ko shi ka ya wuce gida ya tafi ya dawo gida da wani abun din. Na zauna sati ɗaya biyu, bayan da ya koma gida na zauna sati ɗaya biyu, sai matan ta zo ta ce gaskiya tana mafarki ba daɗi a cikin ɗaki. Na ce me ya faru? Akwai abin da ta gani a leda a sama ko kuma mene, wallahi abin yana ba ta mafarki ba kaɗan ba.
To sai dai a nasa ɓangaren shi ma kakakin 'yan sandan jihar ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa yanzu haka dai wannan matashi na hannunsu kuma suna ci gaba da bincike, yayin da shi kuma yake ba da haɗin kai. Da zarar kuma sun kammala za su miƙa shi gaban kuliyaman ta sabo domin dai girbar haƙiƙanin abin da ya shuka. To masu iya magana dama kan ce tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya, yayin da sai an yi guda dubu ko waje ba a gano ba. To Allah ya Ka san an ce duniya makwantar rikici.
Allah ya kyauta. Sosai.
Kuma ba abin da ba za ka ji ba.
Yau ka ji wannan, gobe ka ji wannan, in dai da wannan shine inda rankan da gaske.
Ka shafa kallo.
Kwarai ƙwarai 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 kwa. To Allah ya kyauta. Kuma kin san shi an ce mutum, musamman mutumin Afirka, camfi.
Camfi. Irin camfe-camfe dai haka.
Yawwa, camfe-camfe. Domin idan kika saurari dalilan da yake
Sosai zaka ga kamar abin yawa, kamar irin lakani ne, ko kuma irin mu ce dai wurin dan dabaru dai haka dai na dan wani abu, idan ka yi kaza za ka samu kaza ko za ka yi kaza.
Amma in ban da ƙarfin hali ya za a ce ka je ka
Har ka je ka iya tono kabari.
To gawarwaki nawa
So kai baka ganin cewar wanda yake kwancan ka har ka tona fa, har ka buɗe shin baka ga ya motsa ba, baka ga wani alamun irin wai numfashi ko wani abu a tattare da shi ba, hakan ma ba zai ma irin saka zuciyarka ka ji ta Ta ɗan risina ma har ka
A ɗin risana.
Waɗannan abubuwan mutum zai aikata su.
Subhanallahi.
Raguwar fa imani yake samu a lokacin da yake aikata su kwata-kwata.
Kuma sai daga baya a zo ana da na sani a kai.
To madalla, barkanmu da dawowa. To amma kamar wannan magana da muka ɗauko ɗin nan, wai mun lura kamar yadda duk muka ce yanzu mun lura da yawa mutane galibi zaka ga ko magana ake duk mutane a fusace suke. Da an ɗan fara magana sai ka je sai ka ko dai bakan magana ko ka ji an kundumo zagi.
Idan bakan magana ce fa da sauƙi.
To.
Sauran hannun nan da ake yi fab sai ka ji an rasa rai.
Wai menene yake faruwa da mutane misali?
Zuciya ce da a kusa. Wallahi laifin wani ne yake shafan wani.
Ki ce gaskiya mun rannan gwani da ta zo naga ina magana na ga
Yauwa, tana kukumbura baki. Yauwa, kar ka taka, kar ka zo ka taka yawa sawun barawo ba a yi wannan. Yauwa, gara a yi wannan.
Yaushe hakan ta faru? In dai ba su ake a ɗaura bin jakar tsaba ba ko?
To Allah ya kyauta. Kuma muna fata Allah dai ya ƙara zaunar da Najeriyar mu lafiya, domin duka mun sani akwai damuwa iri-iri. Komai kankantar ka ba wanda za a ce komai jinjiri ne kadai yanzu watakila za a iya cewa bai san matsala ba, duk da yake shi ma yana da irin nasa matsalolin, yana da irin ballantana kuma duk girman ka a dai faɗin ƙasar nan akwai baka da matsala ba. Abin dai da muke kira shine a dai dinga kai zuciya nesa, saboda gudun kada wata ran da an ɗanyi abin da bai kai ya kawo ba, mutum ka je ka taɓa shi a sa'i ko kuma ka faɗi maganganu a sa'i, ajalinsa yana nan. To kin ga sai a dawo ana kuma zance da karkata kai. Labarinmu na gaba shine batun wasu mata na wani kamfanin Diop Arrahman wanda suke zargin wato mai wannan kamfani ɗan ƙasar da ya zo daga ƙasar Chadi ya zo nan Kano, wato ya yi musu 'yan dabaru ya karɓi kuɗaɗensu, abin da babu daɗin ji ƙwarai da gaske. Shi magana ake ta miliyoyi ana ta kai ruwa rana, domin maganan nan ma da ake a halin yanzu hukumar EFCC ta kama shi. To amma duk kafin mu je ga kan wannan, wai menene yake rudar mutane da yawa, musamman wasu lokuta ma za ki ga mata da sai ki ji mace ta kullo kuɗi, idan ka je kotu gashi nan ga kyasa-kyasai nan iri-iri, wani ma na rance, sai ki ji mace ga ta Allah na tuba ba wai wani abin nan ba, sai ta ce ma ai kuɗi na miliyan 10 kaza ne. Sai ka ka kalle ta kuma da miliyan 10 ɗin da itan ba su yi kama ba. Misali, wai Hafsa, meye matsalar ne?
Gaskiya dai irin waɗannan abubuwan fa ko duk an fi yi wa mata. Ni na rasa me yasa ake yin wannan ɗinsa.
Sun fi dai tsoma kansu.
Ake yin irin waɗannan abubuwan. Duk wani harkar damfara damfara sai ka ji ana mata ake yi ma. To rashin wayo ne yake sa su.
A zuba ɗaya a kwashe.
Ko kuma ganin su kuma ko kuma ganin banza da ake cewa banza ta waɗi ita take sawa a yi wannan abun.
Matsalar da ni dai a yanda na fahimta, matsalar mutanenmu za a ce wannan abu ya haɗe maza da mata, ba ma matan kawai ba, su mutane suna da son banza, suna son su ɗibi kuɗi lokaci ɗaya su zuba kaɗan su kwashi da yawa. Kuma wannan zan iya cewa son zuciya ne.
A zuba biyu a kwashi biyar.
Ba ma biyar ba, su so suke su zuba ɗaya su kwashi 10. Saboda
Kuɗi yanzu yanzun nan ake so a yi.
Zaki ji har alkawari akan yi, ki bari in na je in na sauka zan turo miki kuɗin ki. Masu ranta kenan. Masu
To matsalar mu kenan, zaka ga mutum yana mace tana da tarin dukiya wadda za a ce hankalinta ma bai kai ga irin wa'annan abubuwan da ake yi ba. Amma zaka ga mutum maybe ma ta haife shi ƙaramin yaro ko kaninta na nawa ya zo ya mata kalamai, ya ce idan ta zuba 100 za ta kwashi 10,000. Nan da nan zaka ga babu shawara, babu dogon lissafi, babu tunani. Zaka ga mutum ya ɗebo kusan fin abin da ya mallaka rabi da kwata ya zuba saboda yana tunani zai samu ninkin wannan.
Kuma ta yiwu mijinta yana can fa bashi da kyakkyawar 50,000, amma ba lalle ta iya bashi 50,000.
Ina za ta iya bashi? Kama cire miji, yan uwa, maybe iyayenta ma suna fama. Suna fama, iyayensu zaka ga suna fama, yana da dan mutum yana dan uwan da za a ce ya tallafe shi da wani abu daga cikin dukiyar nan, amma ba zai iya ba.
Mu ɗan ji kaɗan daga muryoyin ƙorafe-ƙorafen waɗannan mata.
Ina korafi ne akan wani bawan Allah da ya zalunce mu a wani kamfani da ke Baban Gwari yake da kamfanin shi. Sunan shi Alhadi Muhammad Jibran. Kamfanin kuma sunan shi Diop Arrahman Traveling Agency. Muka je a nan Baban Gwari yake. Yana harka ne ta tafiye-tafiye. Mun je mun kai mishi kuɗi da sunan zai mana biza. To ya karɓi kuɗaɗen mu gaba ɗaya ma muka rasa shi, ba ma jin shi, in mun yi waya baya ɗagawa. Sai daga baya muka samu labarin an kama shi Antidaba. Wajen wata 4 ana ta neman shi, daga baya aka kamo shi. Da aka same shi a Antidaba an zo an shigar da kara a kotu, muna ta zirga-zirga zuwa, ashe gaba ɗaya ma duya mana wata abawai kwata woda. Ni ban ma san ta ba gaskiya. Kuɗi na 3,350,000 kuɗin da ya karɓa a hannuna. Transfer ne duka, ba wanda na ba da cash, duka transfer ne, kuma ina da rasitai na.
To kuma muka zo kullum muna zuwa muna bibiya, a ce mu da yau, mu dawo gobe, mu je nan, mu je can. Wai ashe wannan court order mu gaba ɗaya ma duk yawon zuwan da muke, tunda muna da court order, gaba ɗaya ma kotu ba ta da hurumin sauraron mu. Ni gaskiya ban da wani gatan da zai karɓan mun kuɗi na a gun shi, amma dai tunda ina da Allah, insha Allah kuɗi na za su fita a hannun shi.
An ce Najeriya ta yi zafi, mun yi ƙoƙari mu fita daga cikin ƙasar. Ƙasar gashi tana neman an karɓe mana duk kuɗaɗen hannun mu. Yanzu ina mutane sata za su je su yi don girman Allah? Kuma suna ƙoƙarin wanda suka bai kuɗin kuma su kai mu ma su daure. To ina za mu je mu nemo musu kuɗin? Alhalin ga mai laifi an sake. Ya jama'an musulmi, dan girman Allah, Abba, ka taimake mu. Allah shi ne gatan mu. Abba, kai zaka sa baki a cikin lamarin nan.
An ba mu date, an ce mu zo ranar 4 ga wata. Mun zo da lauyoyinmu da mun zo kotu, amma an tare mu, ana gaya mana cewa wai an ma ba da shi beli jiya, wanda mu ba mu san da beli ba. Mu ba mu hana ba da shi beli ba, amma ya kamata a matsayin mu wanda muka kawo ƙara kotu a taimake mu, a tsaya a ji matsayar haƙƙin mu, a san me za a yi akan mu, sannan a ba da shi beli.
Wato ko lokacin da kuka zo ma kamar kotu bata saurari ƙorafin ba?
Kotu ta saurari korafinmu da farko, ta kuma karɓa, ta yi mana alkawarin cewa za ta tsaya mana a kansa, wanda mun yi zama na farko da shi, mun yi na biyu, sannan a na uku kuma ya tabbatar da cewa ya karɓi wayannan kuɗaɗe na hannayenmu. Ga telan mu, ga receipt da muka ba Alhadi Muhammad Jibril, ga fake visa da ya mana kusan guda 50, ya mana fake visa, kuma mun nemi a taimake mu dan zatin Allah, amma a taimakon ya gagara. Mu mun rasa yadda za mu yi da rayuwarmu.
Kuɗin ki nawa ne?
Ni kuɗi na kimanin naira miliyan 30 ne. Ina da tela, ina da receipt, ina da na cash da na bashi, kuma duka bai musa ba.
To kamar yadda dai muka kawo maka mai sauraro, ko da a wancan lokaci da kuma wannan karan, mun so mu ji ta bakin shi wanda aka yi wannan zargi a kansa, shi Alhadi Muhammad Jibril da ya zo daga ƙasar waje can ƙasar Chadi, wanda suke zargin ya zo nan Kano, wanda kuma ya damfari waɗannan mata kuɗaɗensu, wanda har yau maganan nan da ake da yawa yawa kuɗaɗensu ba su fito ba. To amma har yanzu dai domin mun kira shi, mun aika mai da saƙon waya, amma dai ya ƙi cewa komai. Watakila a nan gaba idan akwai yiwuwar zai ce wani abu, idan ya ce ɗin a dangane da wannan zargin da waɗannan mata suke masa, za ku ji mu shi ma da nasa martanin. Lokacinmu ya taho ƙwarai da gaske, da wani labari za mu rufe?
Labarinmu na ƙarshe shi a yau shine labarin da aka zargi wata matar uba da riƙe ɗan kishiyarta, sai aka samu aka an yi masa shayi, sai dangin mahaifiyar yaron suka zarge ta da sa shi a tafasasshen ruwan zafi.
Sai ka ce kaza?
Eh, kamar za a fige kaza. A zuwan tsomai da ake yi wa 'yan shayi, to lamarin da ya kai ga ya ƙone sosai har ta kai ga yaron ma ya mutu.
A wace rana muka yi wannan labari?
An yi shi ne a ranar 5 ga watan 2 na shekarar na shekarar 2025 ba.
Na wannan shekara. To, bari mu je mu ji wannan labari.
Sai zaman ba daɗi, sai ta fita ta ba 'ya'yanta guda uku da tagwaye guda biyu da Abubakar Sadiq shine na fara, ɗan shekara kusan 7. Kwana kaɗan sai ya ɗauki ɗan sai ya ba waccan baiwa Allah yan matar babansa, su kuma tagwayen ya ba mahaifiyarsa. To shikenan, sai ta zo ita mahaifiyar yaron ta ce, "Abdulkarim, ka ban ɗana ya ko sati 2 ne a wajena, ina son ga yaron nan ne mafarki da shi." Sai ya ce ba zai bata ba. Ta tafi gida tana kuka. Kawai sai aka zo aka ce mata ai yaro ya ƙone ya rasu. Wa shi yaro sai aka yi mai shayi, sai ita kakar sai ta yi man wanka da safe. Sai matar ubansa wannan wacce ta fita sai ta ce a bata yaron nan za ta yi ta masa wankan yamma. Sai ita kuma wannan tsoho sai ta ce, "A'a, kai da ki masa wankan nan, dare ya riga yayi, bari sai gobe, tunda daman ba ke kike masa ba, lafiyar sa kalau, ba abin da ya same shi." Sai ta kama shi ta tafi da shi, tana zuwa da shi ta juya ruwan zafi ta saka shi a ciki. Yaron yana ihu yana sha, "Wayo Allah, anti, zan mutu."
To Allah ya kyauta, abin da babu daɗi.
Babu daɗin.
Wa an yi da mutum ya ji. Wallahi kuma abin arziki bai karɓe ta ba, ita dai wannan ta yi shi akan akasi ne.
Kuma abin da ya to ba za ka iya cewa ga abin da ya faru ba, ba za ka iya cewa kuma ga abin da bai faru ba.
Sanin gaibu fa sai Allah, duka wannan abubuwa.
Kishi da aka yi kamar uwar yaron ma ta fice.
A nan za mu ɗaga aya, sai kuma Allah ya kai mu shiri na gaba a gobe kenan, wanda za mu dawo da ci gaban bitar kaɗan-kaɗan daga rahotannin da muke kawowa. Kamar yadda muka ce, abin da yawa ba za mu iya kawo komai ba saboda shekar ai wata 12 ana abu. Kaga kuwa Ko wata ɗaya aka bamu, ko wata ɗaya muka ɗauka, ba zai yi mu maimaita komai ba, amma dai za mu tsakuro waɗanda hankalinmu ya kai da mu ga yanayin yadda abubuwan za su kasance, har ma idan yanayi ya ba mu dama, irin ƙalubalen da wakilanmu suke shiga wajen nemo labarai da haɗa su da ƙalubalen da ake haɗuwa da shi wajen haɗawa. A nan nake cewa wasalamu alaikum warahmatullah.
To, daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai 'yan uwa abokanan aiki da suka tallafa wajen ganin shirin ya zo gare ku, sai shugaban shirin Abubakar Haruna Galadanci, ni Hafsatu Ahmad Ɗandago nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.